Nisa'i bir rijali wa tashabbuhur rijali bin nisa'i. Maza su dinga kamanceceniya da mata, suna rangwada irin na mata. 'Yan daudu kenan ko? 'Yan daudu. Ga wani har sunan mata yake sawa, ce sunansa Hajiya, Hajiya Larai, Hajiya wacece, kuma namiji ne, yana rangwada yana karairaya, wai shi mace ce. Mata ko masu kamanceceniya da maza, ka gama ta sa riga, dogon riga irin ta maza, kuma ta yi aski, ka kasa gane mace ce ko namiji ne. Wannan a musulunci haramun ne. Dole ne maza kamanninsu ya fita daban, mata kamanninsu ya fita daban. Allah Maɗaukaki ya yi samfurin namiji da gemu, yasa aske gemu yake haramun, don shi ne bambanci tsakanin mace da namiji. Idan namiji ya aske gemu, to ya yi kama da mace kenan. To shari'a ta hana wannan, haramun ne. Kabira ta 34 shine addayuthu almustahsinu ala ahlihi wal qawad. Addayuth shine mutumin da baya kishin matar shi. Namiji ya san matarsa, yana tsammanin ta bata kame kanta ba, ta shiga nan, ta shiga nan, ta shiga nan, amma ba zai iya rabuwa da ita ba saboda yana son ta, tana da kyau, shi ba zai rabuwa da ita ba. Kuma ya san yana tsammani mai yawa akan ba ta kame kanta, yana jin labarin tana shiga gurare waɗanda hankali ba zai kwanta ba, amma bai ɗauki mataki akan wannan ba saboda yana santa. Wannan ba zai shiga aljanna ba, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane guda uku ba sa shiga aljanna: namijin da baya kishin matar shi, da mutumin da yake cutar da iyayensa, da namijin da ke kamanceceniya da mata. Duk waɗannan ba za su shiga aljanna ba. Sannan kabira ta 35 ita ce almuhallilu wal muhallalu lahu, auren kashe wuta. Mutum ya saki mace saki uku, sai haɗa baki da wani abokinsa, ya ce da Allah ga wani ya rabu da matar shi, kuma shi gaskiya yana santa, amma tun da aurensu ya ƙare sai ta yi wani auren, to zai ba shi kuɗi ya aure ta, bayan wata 2 ya sako ta, tun da shari'a ta ce har sai ta sake wani aure, ta sadu da wani namijin daban, sannan idan ta fito mijinta na baya zai iya aurenta. To sai a shirya wani tsari, sai wani ya gayyaci wani ya auri matar tashi ɗan ƙaramin lokaci ya sake ta, shi kuma ya sake aurenta. Wannan a musulunci haramun ne. Ko namijin ya haɗa baki da matar, ko kuma namijin ya yi magana da abokinsa ba tare da matan ma ta sani ba, duk dai haramun ne. To shine almuhallilu wal muhallalu lahu. Kabira ta 36 ita ce rashin kyautata tsarkin fitsari. Rashin kyautata tsarkin fitsari. Musulmi in zai fitsari sai ya tabbatar da fitsarin ya fito gaba ɗaya, kuma ya yi tsarki irin yadda shari'a ta faɗa, ya ɗauke fitsarin Da kan azzakarinsa da ɗan guntun ruwa ko da ɗan wani abu, sannan daga baya sai ya yi tsarki. Amma mutum ya fi tsari ya karkaɗe al'aurarsa kawai sa a wando, mala ya ce huwa shi'arun nasara, wannan nasara ne suke yin wannan. Namiji zai tsaya yana fitsari yana fito, ya karkaɗe azzakarinsa ya sa a wando, shi kenan. Duk inda ya taɓa rigarsa ko a wandonsa ba damuwa. To musulmi ba haka yake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake irin wannan baya kula da tsarkin fitsari, ana masa azaba a kabari. Kabira ta 37 ita ce riya, shirka karama kenan. Mutum ya dinga aikata abubuwa da ya kamata a samu lada, amma yana yi saboda mutane su gani su faɗa. Kabira ta 38 ita ce neman ilimin addini domin a ci duniya da kuma ɓoye ilimi. Mutum ya nemi ilimin addini da ake ibada da shi don a samu lahira, to amma shi ya nema ne domin ya samu damar shiga cikin manya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haka ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Aljanna da ake jin ƙanshinta daga tafiyan kilomita a tafiyan shekara 500, tafiyan shekara 500 tsakaninka da aljanna kana jin ƙanshinta, to shi ba zai ji ba. Haka mutumin da yake ɓoye ilimi saboda masu aikata laifin su suke ciyar da shi, su suke masa alkhairi. Isa duk wanda zai wa'azi to ya zamanto shi ke neman abin da zai ci da kansa, ya zamanto shi yake da sana'ar da yake ciyar da kansa. Amma idan wasu ne suke ciyar da shi, wasu ne suke masa hidimomi, ba zai iya gaya musu gaskiya ba, kuma yana ganin suna aikata ba daidai ba sai dai kawo da kai, yana jiran wani daga can ya gaya musu gaskiya. Ta yiwu ma ya gyara wani abun yadda zai faranta musu rai. Allah ya kiyaye. Kabira ta 39 ita ce alkhiyana, wato shine ha'inci, rashin amana. Annabi Muhammad sallallahu wasallama ya ce farkon abin da za a ɗauke a cikin wannan al'umma shine amana. Amana za ta zo ta yi ƙaranci, za ta yi ƙaranci. Ya ce abin da zai zama a ƙarshe ba a rabu da shi ba shine sallah. Za a yi ta sallah kan, ya ce amma za a wayi gari da yawa suna sallar da ba ta da amfani. Suna sallah amma sallar ba za ta cece su ba, sallar ba ta musu amfani, domin sallar suna kowace ɗauka suna suna sallah, amma ba irin sallar da manzala sama ya kawo ba. Allah ya tsare mu. Kabira ta 40 shine almannan, wato gori. Ka yi wa mutum gori saboda ya aikata maka wani laifi, kai ne ka masa wani abu ko kai ka buɗa masa, sai kuma ya zo ya aikata maka laifi, to sai ka masa gori. Wanda yake gori, annabi su zama na cewa ba zai shiga aljanna ba. Kabira ta 41 ya ce at-takdhibu bil qadar, ƙaryata ƙaddara. Allah yana cewa inna kullu shay'in khalaqnahu bi qadar, komai mun halicce shi da ƙaddara, ma'ana mun ɗora masa ƙaddara. Duk abin da ya faru to ƙaddara ce. A hadithin Abdullahi dan Umar wanda Imam Bukhari ya fito da shi, ya ce Allah ya sanya ƙaddara akan komai, hatta lalaci. Kaga mutum baya da kuzari,